Hukumar tsara birane ta jihar Kano KNUPDA ta jaddada aniyar ta na ci gaba da tsara birni tare da tabbatar da an yi gine-gine a kan tsari a jihar. Shugabar hukumar Akita ta Hauwa Hassan Tudun Wada ce ta bayyana hakan a bikin ranar birane ta duniya wanda hukumar ta shirya a Kano. Ta ce hukumar ba za ta zuba ido ba ta bari ana yin gine-gine ba bisa ka'ida ba a faɗin jihar, tare da buƙatar al'umma da su dinga sanar da hukumar neman izini kafin yin gini. Shugabar ta bayyana cewa hukumar za ta tabbatar da ganin gine-gine a jihar Kano sun kasance akan tsari.
Matakan da muka ɗauka akan wanda ya gini ba masa ba ƙa'ida ba shine, na ɗaya dai ka shigo da zanenka, mu ga me ka gina, me kake so ka gina. Wani lokacin mutane sai su cinye filinsu kuma su zo a rasa yadda za a yi, ba parking space ba sauransu. So sai ka shigo da zanenka, baka approval in commercial ne, gama a ce ba za ka gina gida a inda aka bada commercial ba, haka zalika ba za ka gina inda aka bada commercial zuwa gida ba. So kowanne ya tsaya inda yake.
Akita ta Hauwa ta kuma miƙa godiya ga mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf bisa kulawa da yake baiwa mata a cikin harkokin gwamnatinsa.
Mun gode wa Allah da ya ba mu gwamna adali, mai tausayin talakawa, mai tausayin jama'ansa. Babu yadda za a yi ka je wajensa bai saurare ka ba, babu ne. Muna ƙara gode masa da ya ba mu dama mu ma muke cikin wannan gwamnati nasa. Balle mata ma da mu ma ya sassako mu da yawa. To muna masa godiya. In Allah ya da kuma za mu yi aiki yadda ya kamata.
Majalisar Ɗinkin Duniya ce dai ta ware dukkanin ranar 31 ga watan Oktoban kowace shekara a matsayin ranar birane ta duniya, inda a bana aka gudanar da bikin a ranar Juma'a 31 ga watan Oktoban 2025. Taron ya samu halartar manyan jami'an hukumar da sauran manyan baƙi. An gudanar da taron ne a ranar Juma'a a harabar hukumar da ke Kano. Khadija Ahmad Tahir, Matashiya TV.